الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى من دين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Idan mutane ba su manta ba, muna nan muna bibiyan surori ne waɗanda ba su da tsawo a Ƙur'ani. Muna ƙoƙarin fito da ma'anoninsu a dunkule ba tare da tsawaitawa ba, domin ma'anoninsu su zama suna kusa da mu, suna kusa da ƙwaƙwalenmu da tunaninnukanmu, saboda su amfane mu. Saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala, maganar Allah tabaraka wa ta'ala magana ce mai tsarki, magana ce mai albarka. Kullum wa'innan surorin mun haddace su, yaran mu sun haddace, muna karanta su a cikin salloli da sauransu. Yana da ma'ana, yana da kyau musamman ma'anoninsu ko da ko a dunkule ne. Shi yasa kamar yadda na saba faɗi a shirye-shiryen da suka gabata, ba ma tsawaita maganganun malamai, ba ma tsawaita bayani wurin tafsirin wa'innan ayoyi, saboda makasudi shine kusanto da ma'anonin zuwa kwakwalen mutane. Jama'a, idan ba a manta ba, a wancan zama da ya gabata, wancan zama da ta gabata, mun fara magana akan Surat Al-Mutaffifin, wannan sura mai muhimmanci, wannan sura wanda ta ɗauko wata ɗabi'a da wa'insu halaye na mutane wa'inda halaye ne marasu kyau, shine ƙwange a kasuwanci ko ƙwange a mu'amala. Wasu in za su yi kasuwanci za su yi ƙwange, idan za su sara suna buƙata ko suna fata a cika musu komi, a yi musu komi a cike, kar su rage ko kar a rage musu wani abu. Amma in su ne za su siyar, sai sun yi ƙwange, sai sun yi yaudara, sai sun yi ha'inci. Wa'innan ababe ba ɗabi'u ne masu kyau ba, ba kuma ɗabi'u ne na gari ba. Sa'an nan a wurin mu'amala ma suna mutane ƙwange, ba sa cika mudu wurin mu'amala, suna ƙwange, ba sa yin abin da ya dace, amma su kuma suna son ka mu'amalance su mu'amala mai kyau, amma su ba za su yi maka mu'amala mai kyau ba. Allah tabaraka ta'ala duk ya hana, ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthu. Wa'innan masu irin wannan aikin wai ba sa tunani, ba sa tuna cewa Allah tabaraka ta'ala zai tashe su ran tashi alƙiyama. In ya tashe su kuma kowa za a yi mishi sakamako gwargwadon aikin shi ne. A daidai nan na tsaya. Yau insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan aya ta 5, sai mu saurari karatun malam tukunna, daga nan sai mu dora a inda muka tsaya gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya buɗa mana. Allah ya mana agaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليوم.
To kamar yadda masu karatu, kamar yadda masu kallon mu kuka ji, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa masu ƙwange a wurin kasuwanci ko ƙwange wurin mu'amala ba sa tunanin akwai ranar da Allah tabaraka wa ta'ala zai tayar da su ne ya tara su a gabansa liyaumin azim, a wani rana babba mai girma, ranar da ke akwai tashin hankali a cikin wannan ranar, ranar da za a tara kowa, ba wanda zai iya gudu ko ya ce ba zai zo ba a ranar, kowa zai zo. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, a wannan ranar da za a tara mutane kowa su tsaya a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangijin talakai gaba ɗaya, kowa a tattaru saboda shi, sa'annan kuma shi ne zai mana hisabi. Idan ka yi kyau ka ga mai kyau, in ka yi mara kyau Allah ya kiyashe mu mutum ya ga mara kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Ya ce kalla, ya ce ba haka ba, ba yadda kafirai ko masu sabon Allah suke tunanin cewa in sun mutu sun mutu kenan ba, sun ci banza, babu sakamako, su yi ta taɓargaza suna abin da suke so, wai suna tunanin ba za a tashe su ba. Allah ya ce kalla, wallahi ba haka bane, ba haka bane, bal za a tashe su kuma za a kawo musu ayyukansu. Inna kitabal fujjari lafi sijjin, littafin rubutun da ake rubuta ayyukan fajirai, ayyukan marasu kirki, ayyukan mutanen banza, ayyukan waɗanda ba mutanen ƙwarai ba ne. Wani littafin shi kan shi na cikin hasara a can ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa, can cikin ƙasƙanci da tozarci. Amma adraka ma sijjin, wai in aka ce sijjin ba ka gane me ake nufi da sijjin ba, ba gane abin da ake nufi cewa littafin nasu ma yana cikin hasara da tozarci ba. Kitabun marqum, wannan littafi ne da ake rubutun ayyukan bayi, a rubucen abin yake, kuma ayyukansu ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage ko a canza musu wani abu. Za su same shi daidai yadda suka kasance suna aikatawa. Duk aikin da suke yi za su same shi daidai wa daida, ba abin da za a rage musu. Allah tabaraka ta'ala ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, boni tambadewa da asara ta tabbata a wannan ranan ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata manzanni, masu ƙaryata ayoyin Allah. Wani lokaci ƙaryatawan da baki su ce ba haka bane, wani lokaci ƙaryatawan da aiki. Wailun, wasu malaman suka ce wani kogo ne a cikin wuta, cikin wutan jahannama. Allah tabaraka ta'ala ya mana tsari. Lil mukaththibin, ga masu ƙaryata dokokin Allah, masu ƙaryata ayoyin Allah. Alladhina yukaththibuna bi yawmiddin, masu ƙaryata, su ne masu ƙaryata, masu ƙaryatawa game da ranar sakamako, ranar hisabi, ranar alkiyama. In an musu magana alkiyama su ce ba wata kiyama. Idan an musu maganar mutuwa su ce ba wata mutuwa. Idan an musu maganar saduwa da Allah su ce babu. A'a, wasu ba ƙaryatawa suke yi a baki ba, aikin su ke nuna sun ƙaryata, tunda domin suna da tabbas cewa ayyukan da suke yi in sun mutu za a tashe su, in an tashe su za a yi musu hisabi, wallahi ba za su yi ba. Zai kashe mutum don shi ya rayu, zai kashe mutum don shi ya yi mulki, zai kashe mutum wai don ya samu abin duniya, ya samu kuɗi, zai kashe mutum domin ya samu kwanciyar hankali, zai yi ƙwace, zai yi wancan, zai yi wannan, kuma yana tunanin ya ci banza. Wallahi ba haka al'amarin yake ba. Allah tabaraka wa ta'ala zai tashe mu a ran tashi alƙiyama, zai biya kowa gwargwadon aikin shi.
Ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allah tajtami'ul khusumu. Za a tara mu a ran tashin alƙiyama a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, duk wurin shi za mu ɗaukaka, za mu ɗunguma mu tafi. A gaban Allah ne duka wato masu husuma za su taru gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bari a zalunci wani ko a ci haƙƙin wani ba. Ran tashi alƙiyama Allah yana cewa la zulma yau, a yau babu zalunci, babu. Shi ya sa ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu inda akhihi mazlamatun falyatahalalhu minha qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Idan tsakaninka da ɗan uwanka akwai wata ƙwara, akwai wani zalunci, akwai wani cin haƙƙi, to ka yi ƙoƙari ku sasanta kafin lokaci ya ƙure maka, kafin tashi alƙiyama ya yi, ranan da ba taro babu sisi. Mu'amalolin ranan, kasuwancin ranan, bil hasanati wa sayyi'at, da kyawawa ake yi da munana. Idan ka yi ka zalunci ɗan uwanka, ɗiban kyawawan ayyukanka za a yi a bashi, a yi ta ɗiba a bashi, a yi ta ɗiba ana raba ma wanda ka zalunta. Idan kyawawan ayyukan sun ƙare, zaluncin naka kuma ba a biya bashi ba, to sai a ɗebo munanan ayyukansu kuma a lafta ma mutum a wuta, a ja shi ta fuskan shi, a yi wuta da shi. Allah ya kiyashe mu. Lallai wa'insu ababe da mutane suke yi baya nuna sun yi imani da ran tashi alƙiyama, sun yi imani Allah zai tashi bayi. Don da sun yi imanin za a tashi bayi, da wa'innan ababen ba a yi su ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce bayan suna karyatawa game da ran sakamako, wa ma yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Ita kiyama fa ba mai karyata ta. Ita fa kiyama ba mai musu game da ita. Addinin nan ba mai karyata shi ka gaina musu da addinin nan. Tashin alkiyama, wuta ko aljanna, ba mai musu akan wannan abin illa kullu mu'tadin, sai dai ɗan ta'adda mai ƙetare dokokin Allah, athim, mai yawan sabo. Allah ki kiyashe mu. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an mishi wa'azi, an karanta mishi ayoyin Allah, sai ce asatirul awwalin, ai duk abin da kuke faɗi ba wani abu ba ne face tatsuniyoyin mutanen da suka gabata, tatsuniyoyin mutanen farko ne wanda muke jin shi kunni ya girmi kaka, ba wani abu ba ne, duk shirme ne, magana ce. Haba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce kalla, ya ce a'a, ba yadda suke faɗi ba ne cewa abin da ake magana game da tashin alkiyama tatsuniya ce, cewa an kallaka masu saban Allah irin wa'annan da irin wancan da irin wancan, ba haka ba ne yadda su suke tunani. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ayyukan da suke yi, zunubai da suke yi, wa'annan zunuban ne suke musu kanta a cikin zuciya, suke musu katutu, suka shamake zuciyar, suke musu tsatsa, suke musu kanta. Kaga idan mutum zunubin shi har ya kasance ya mishi sanadiyyan kanta da tsatsa ta zuciya, kaga yaushe zuciyan shi za ta wanku? To sai da Qur'ani, domin Qur'ani na wanke zuciya, Allah ya wanke zukatanmu. Allah tabaraka ta'ala ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Kalla, Allah ya ce a'a, ba fa yadda suke tunani ba ne cewa in an tashi alkiyama su fa sun more, su 'yan aljanna ne, wani zai sa su a cikin aljihu ya wuce da su, ya shiga da su aljanna, ko me suka yi. Wani ya zo ya ce musu wai in ka so shi Ko kana bin hanyar shi ko kana yin ɗariƙan shi, shikenan ka je kai ta taɓar gazanka, kai ɗan aljanna ne. Wallahi ƙarya ne, wallahi ya da yaudare ka, ya cuce ka. Bal mai irin haka wanda ke ƙaryata ayoyin Allah, wanda ke ƙaryata masu wa'azi, wanda ke ƙaryata malamai da annabawa gaba ɗaya, mai irin wannan ɗabi'a a ran tashi alƙiyama Allah tabaraka ta'ala ba zai ga Allah ba. Za a yi musu shamaki, su ba za su ga Allah ba. Kaga su mummune za su ga Allah kenan ran tashi alƙiyama. Kamar yadda Al-Imam Shafi'i ya kafa hujja da wannan hadisi, ya kafa hujja da wannan aya. Imam Shafi'i ya kafa hujja da ita, yake cewa wannan ayan take nuna mummunai za su ga Allah tabaraka ta'ala kenan, saboda har ya zama narkon azaba su kafirai ba za su ga Allah ba, to hakan ke nuna su mummunai kuma za su gan shi. Kuma ganin Allah ni'ima ce babba cikin ni'imomin aljanna. Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin aljanna, kuma ya sanya muna cikin wanda za su ga Allah a ran tashin alƙiyama a cikin aljanna. Allah ce thumma innahum lasalul jahim. Bayan an haramta musu kallon ubangijinsu, su ba abin da za su samu a ƙiyama sai wuta, wutan da ita za su ƙonu. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Suna cikin wutan, suna shan azaba, suna shan ƙuna, ba za a ƙyale su ba, sai a rinka ce musu to ai wannan azaba da kuke ciki, abin da kuka kasance kuna karyatawa ne shine yazo ya same ku. Allah ce kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Yace a'a, kuna tunanin masu bin Allah walakantattu ne? Kuna tunanin masu ma Allah tabaraka ta'ala biyayya walakantattu ne? Allah ce ba haka bane. Inna kitabal abrar lafi illiyin. Kaga littafin rubutun ayyukan bayan Allah na ƙwarai masu ma Allah tabaraka ta'ala biyayya, ba ma wai su bayan Allah ba, littafin da ake rubutun ayyukansu ma na wuri maɗaukaki ne. Wa ma adraka ma illiyun, wa ma adraka ma illiyun. Allah ce me ya sanar da kai, wane ne ya gaya maka me ake nufi da wuri maɗaukaki? Kitabun marqum, littafi ne za a kawo musu shi a ran tashi alkiyama cikin ɗaukaka da girma da mutunci. Marqum, duk abin da suka yi yana rubuce, ba za a ƙara ba, ba za a raga ba, ba za a cuce su ba, ba za a canza musu ba, ba za a kawo musu wani abu wanda ba su yi shi ba. Yashhaduhu al-muqarrabun. Littafin bayan Allah na gari wanda su ne masu imani 'yan aljanna, hatta mala'iku makusanta Allah su suke halarce, suke tare a gabansu, za a buɗe littafin kowa ya ga aikace-aikacensu. Haka nan mutane na ƙwarai duka za su ga aikace-aikacensu. Allah tabaraka ta'ala ya ce innal abrar lafi na'im. Lallai al abrar masu ma Allah tabaraka ta'ala biyayya, masu ma Allah tabaraka ta'ala da'a, lallai su suna cikin ni'imoma kala-kala, ni'ima ta aljanna iri-iri. Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje daga wato da karagogi na aljanna, gadajen mulki, gadaje na jin daɗi da annashuwa. Yanzurun, suna kallon ubangijinsu ran tashi alƙiyama, suna kallon junansu, suna kallon ni'imoma da aka yi musu. Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Idan ka kalle su kawai a fuska zaka ga wato haske ta ni'ima, wato hasken ni'ima da haske irin na jin daɗi tare da su. Suna cikin jin daɗi da ni'ima. Ka san idan mutum yana cikin jin daɗi da farin ciki, kana kallon fuskan shi zaka iya gane lallai wannan yana cikin farin ciki da jin daɗi. To aka yi aljanna, kana kallon fuskan su kawai zaka ga ni'ima kamar te magana a fuskan su.
Allah tabaraka ta'ala ya ce yusqawna min rahiqin maktum. Yan aljanna ana shayar da su wata giya. Ita giyan ita kanta a lulluɓe take, a rufe take, ba a buɗe take ba. Ka san abin shan aka buɗe shi ya sha iska, ƙwaro ya fada ciki. Maktum, a rufe yake abin shan yan aljanna, a rufe. Khitamu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ana shayar da su wannan abin sha ko giya wanda a lulluɓe yake, a rufe yake, ba wani datti ko wani abu mara kyau da ya fada, ba ƙura, ba iska, ba ƙwari. Khitamuhu misk. In sun gama sha sai ka ji ƙanshin turare ke fitowa daga bakinsu. Ba irin giyan duniya wanda idan mutum ya sha zaka ji na tsami. Idan mutum ya sha ya matso kusa da kai sai ka ji zuciyanka na tashi, ka ji kana son kai amai. Na aljanna ba haka yake ba. Allah ya ce wa fi dhalik falyatanafasul mutanafisun. A sabidda haka ne, sabidda irin waɗannan ni'imomin, masu rige-rige kowa ya rige-rige ya kwashi nashi rabon. Ka yi rige-rige kar lokaci ya ƙure maka, ka yi rige-rige ka kwashi naka rabon, ka samu daidai naka, kada lokaci ya ƙure mutum ya yi asara. Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim. Abin shan 'yan aljanna mizajuhu ana haɗa shi, ana cakuɗa shi da wani abu da ake ce ma Tasnim. Wani ruwa ne ko wata ƙorama ce daga saman 'yan aljanna ƙoraman take zuwa, da shi ake haɗa musu ruwa a basu sha, da shi ake haɗa musu abin sha, ga ƙanshi, ga daɗi, ga kyan gani. Allah tabaraka ta'ala ya ce ainan yashrabu bihal muqarrabun. Ainan, shi wannan Tasnim ɗin wani maɓuɓɓugar ruwa ne makusanta Allah tabaraka ta'ala kawai suke sha daga wannan ruwan. Allah tabaraka ta'ala ya shayar da mu. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. An ga magana akan yan aljanna, an yi bayani wani abu daga cikin ni'imomin da suke ciki. Sai Allah ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Kaga masu laifi, kaga mujrimai, kaga yan iska, kaga kafirai, kanu minal ladina amanu yadhakun. A duniya masu imani suke ma dariya. Ashe yi ma mai imani dariya kafirci ne. In ma mutum musulmi ne kayi ridda. Mai gemun buroshi, mai wandan kanin shi, mace ta sa niƙabi ka ce mata ninja, mutum ya ɗage wandon shi na ƙoƙarin bibiyan Annabi sallallahu alaihi da koyi da shi, ya ce ya sa wandon kanin shi, a kece da dariya. Wa idan marru bihim yataghamazun. Idan su masu imanin za su wuce su wa'annan suna zaune, sai ka suna ma junan su zinde. Ko in su za su wuce masu imani, masu imanin na zaune, sai su rinka yin zinde, suna sainin ko da ido ko da harshe. Dube shi, ana dariya. Kaga yin ma addini izgili, da yin ma masu imani izgili, ko yin ma wata aya ta Allah izgili, ko yin ma wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, ko yin ma wata kama cikin ababen wa'insu kama, wato wata kama ta addini wanda addini ya ce a yi, wanda Allah ya ce a yi, ko manzon shi ya ce a yi, kai ka samu kana musu izgili, kana musu ɓatanci, wannan aiki kafirci ne. Allah tabaraka ta'ala bai yarda da shi ba, kuma alamu ne na kafirci. Innal ladina ajramu, kaga kafirai masu laifi mujrimai, kanu min alladhina amanu yadhakun, su ba su da abin dariya sai masu imani. Wa idza marru bihim yataghamazun, idan za su shige su sai su rinka zinde. Wa idan qalabu ila ahli munqalabu fakihin, idan sun koma zuwa ga iyalansu, su wa'annan masu izgilin, in sun goma zuwa ga gidajensu, sun goma zuwa ga iyalansu, za ka ga sun koma fakihin, suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi da annashuwa da walwala.
Su suna ganin su ne mutane, su ne mutanen kirki, su ne suka sha kwana. Amma duk wanda ba su ba, musamman mai addini, banza ne, bai san abin da yake yi ba, haka da sauransu. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i la dallun. Suna ganin masu imani sai ce ehe ehe, ka gansu su ne batattun, ai batattu masu addinin zamani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin. Ba a fa turo su ga masu imani ko zuwa ga masu imani zama matsara ko masu kiyaye su ba. Kawai rikici ne da saba wa Allah da kuma ne wato neman fushin Allah, saboda taɓa masu addini taɓa Allah ne. Allah tabaraka ta'ala ya hana, kuma Allah tabaraka ta'ala yana fushi akan haka. Masu kallon mu, mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.